Ku ci gaba da bibiyar shafin Media City TV akan manhajar YouTube domin kallon shirye-shirye na ilmantarwa, ƙawatarwa da kuma abubuwan da suka shafi Kannywood.
Na tabbata duniya za ta ci gaba da kallonta a matsayin wata abin gudu.
Za mu sake ganin haske, malam. Duhun lahira shine dawwamamme, ba na duniya ba. Me yake damunki?
Me ya sami 'yata? Faɗa min, na cancanci na san komai game da 'yata.
Malam, Firdausu ciki ne da ita.
La ilaha illallah Muhammadun Rasulullah.
Je mana! Tashi, ka tashi! Tashi! Ka tashi! Tashi!
Ku ba ci kashi. Ka gaya masa nace.
Daga shi, ku jajjeme shi. Ku jajjeme shi.
Ka tashi mana!
Malam Shitu.
Allah taimaki mai gari.
Me ke faruwa ne nake jin kuka na tashi daga cikin gidan?
Allah taimaki mai gari. Malam Tanimu ne Allah ya yi wa cikawa.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Inna lillahi.
Allahu akbar, mutuwa mai raba tsakani.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Barista? Kin gani ko? To na yi imani bawan Allah nan ya mutu da fushin wannan. Saboda ka wannan yaro bai cancanci a raga masa ba.
Kwarai.
Abin da ya bani mamaki matuƙa, tashi ɗaya na jikin kiyan da suna wai masoyina. Kuma gashi ni ban taɓa ganin ki ba, shine abin ya bani mamaki.
Na san abin da zai baka mamaki, saboda abin da ni ba duk mace za ta iya irin shi ba. Ina so in tabbatar maka abin da na faɗa shi nake nufi a cikin zuciyata.
Yanzu ke kina nufin cewa kina so na kenan?
Sai dai kuma in ban maka ba, na iya haɗiye maita ta.
Ah, no, haba. Ki daina wannan magana. Ai bari ki, babu wani ɗa namiji da in ya kai kai, kin gane, da zai ganki ce baki ba. Idan ko har ya buɗe baki ya ce baki ba, to in an kira shi da suna babban makaraci. Eh, ba ai ƙarya ba.
Kana nufin yanzu na samu amincewa kenan?
Ah, sosai sosai mana. Ai ina gani ma dare ya kamata mu san na yiwuwa ko mu shiga mu.
To ba matsala. Ni zan wuce gida, idan na je zan kira ka sai in san yadda za a yi mu ƙara haɗuwa.
Da nake tunani za mu fita tare mu je mu da you know.
Kar ka damu, tun na samu amincewar ka wannan ba matsala ba ce. Ai yau da gobe a wajen Allah kamar duk ɗaya ne ko?
Yes, haka ne. Ba wani problem. Yawwa, to. To shikenan, we see tomorrow. Don't forget to call me, go. Ka. Ka ga wani tsuntsu daga sama gashashe. Yariyar nan ta yi kyau.
Na yanke hukuncin korarku daga wannan saboda zaman ku tare da mu ba zai bari ne muku adalci ba.
Ranka shi daɗe, a yi mana ahuwa, wallahi ba mu yi niyyar saɓa maka ba, Allah shi ne shaida.
To ko ki kuka ma ko ki shiru ba zai tada hukuncin da aka yi don ku bar garin nan ba. Hukuncin na an same shi ne daga mutanen gari. Don haka dole ne ku bar garin nan.
In ka daɗe. Taimaka mana. Muna da buƙatan zama tare da kai. Ko da ba komai, kai mutum ne mai adalci. Mutum ne mai tausayin talakawanka. Idan muka bar wannan garin, ba mu san inda muka nufa.
Sama za ku hau. Ku hau saman ka ga dama. Ko baka ji ba? Dole ne ku bar garin nan saboda in aka bar ku a garin nan aka zira muku ido ba a san iya bala'in da za ku jawo a garin nan ba wannan dan idanun naka.
Bari in gaya mu. Kai in baka sani ba, mahaifiyarka ta sani.
Ƙwarai.
Kun zo garin nan ne ba tare da komai ba. Kun baro garinku can garin Turmai saboda wani mai hali da ya ƙwace muku.
Allah ƙara maka lafiya.
Gurin zama da ɗan abin da kuke noma. Kuka zo nan na taimaka muku da wurin zama da abin da kuke ɗan nomawa. To saboda haka ina tabbatar maka da ba za ku bar garin nan ne ba tare da kun ɗau komai daga taskar ajiyarku.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Yi maza ka tashi, kada su zo su tasa ƙeyar mu.
Duk da dai cewa ba ni da maganin damuwa ta a yanzu. Amma sai ina ganin kamar akwai abin da ya kamata mu yi a garin nan kafin mu tafi.
Kamar me kenan?
Ya kamata mu yi sallama da Firdausi. Dan na tabbata har yanzu tana da buƙatar haka daga gare ni.
Idan ka zaƙe yayi yawa, za ka fi kowa koka abin da hakan zai haifar gare ka. Saboda ba sai na gaya maka ba, ka san ba wanda yake sha'awar mu a cikin wannan gari. Muddin muka ce za mu yi abin da ba shine masu gari suka buƙata ba, to ina tabbatar maka ba lallai ne mu fita da kafafunmu ba. Saboda Allah kaɗai ya san irin cin mutuncin da za su yi mana.
To yanzu Umma, ina muka nufa kenan daga nan?
Duk inda Allah ya kai mu.
Mun baro ƙauye ga mu mun shigo birni. To Yanzu ina za mu nufa daga nan gurin?
Duk Allah inda Allah ya nufa nan za mu je.
Na muka sani, na muka sani.
Ka yi haƙuri. Allah ji kan mahaifiyanka. Bai kamata a ce kana mata kuka har yanzu ba. Cancanta ya a ce addu'a kake mata. Ka gaya min inda 'yan uwanka suke domin na gaggauta sanar da su halin da kake ciki.
Bana da kowa. Mahaifiyata ita kaɗai ce ta rige mu. Ita ma kuma gashi ta tafi a lokacin da ban taɓa tunani ba.
In dai haka ne, gaskiya kana buƙatar taimako na muhalli ko sana'a.
Kin faɗi matsalolina a tashi guda, amma ban san wanne ne Allah zai so mu haɗa ni da shi ba a ciki.
In dai wannan su ne matsalolinka, baka da wata sauran matsala. Wannan gidan yata ce wanda ta tanaje su domin saukan bakinta. Za ka iya rayuwarka a cikin gidan nan ba tare da tunanin komai ba. Zan nemi maka sana'a ba da jimawa ba, sannan kuma zan wadatar da kai da abinci har zuwa lokacin da za ka iya ciyar da kanka.
Na gode, Allah ya saka miki da alkhairi.
A ina kika saya baki zo da wuri ba? Bayan kin san ina da buƙatar sanar da ke wasu abubuwa.
Ya haƙuri. Yaya, na tsaya na taimaki wani bawan Allah da mota ya kaɗa mahaifiyarsa.
Shikenan, don wannan sai ki ɓata lokaci baki dawo gida da wuri ba?
Taimaka masa ne. Aka tsaya aka mata sutura. Saboda mai motan da ya buge ta ko tsayawa bai ba. Bayan an mata sallah, sai na tambaye shi inda ƴan uwan suke. Sai ya ce min ai bashi da shi ne na bashi masauki a gidan bakin ki kafin ya samu abin yi.
Na yaba miki da ƙoƙarin da kika yi na taimako. Amma fa ke fa kin sani kawo mutum ki aje a cikin gidan nan kuskure ne. Saboda kin fi kowa sanin dan me yasa na tanadi wannan gidan.
Kar ki damu yaya, in dai don wannan ne. In lokacin amfanin gidan ya zo, na san yadda zan yi dabara ya ba mu iska mu aikata aikinmu. Kin ga yaya, har yanzu bai daina kira na ba.
Amma dai baki ɗauka ba dai ko?
Ai baki ce in ɗauka ba.
Yawwa, ki ƙyale shi. Har sai ran da na buƙaci yin haka sannan ki. In Allah yadda, yanda iyayen Firdausi suka ɗanɗana baƙin cikinsa, to daga shi har iyayensa wallahi sai sun ɗanɗana su ma.
Nishaɗantarwa, faɗakarwa da kuma ilmantarwa. Ku ci gaba da bibiyarmu a shafinmu a manhajan YouTube wato Media Suite TV domin samun shirye-shiryenmu. Sannan kar ku manta, ku danna subscribe Da kuma ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu a kan lokaci.
Tafiya da la'akari da
Tsarin faculties
wannan cewa
da muka yi a sabon tsarin nan da za a
Suna cewa yau kai tsaye ne.
Kar ku manta, Media Suite TV.